من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Za mu tashi darasi na 248 a cikin karatunmu na Almuwatta ta Imamuna Malik rahmatullahi alaihi. Yau 17 ga watan Sha'ban, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 10 ga watan uku, shekara ta 2023 ta miladiya. Muna cikin babul walim, kitabul walima, wato a babu ma ja'a fil walima. Za mu tashi hadisi na 1187, hadisin Abi Huraira. Na'am.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن الأعرج عن أبي هريرة.
Ubaidullah ya ce wa haddathani, kuma Yahaya ya zanta mun hadisi, an Malik, daga Malik, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab az-Zuhri, an al-A'raj, daga al-A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz kenan, an Abi Huraira, daga Abu Huraira.
أنه كان يقول.
Cewa shi Abu Huraira ya kasance yana cewa:
شر الطعام طعام الوليمة.
Mafi sharrin abinci shine abincin walima.
يدعى لها الأغنياء.
Abincin walima wanda ake gayyatar waɗanda suke mawadata.
ويترك المساكين.
A ƙyale miskinai.
ومن لم يأت الدعوة.
Wanda duk bai zo ya amsa gayyatar kiran cin abincin walima ba.
فقد عصى الله ورسوله.
To wannan ya saba ma Allah da manzansa. A wannan hadisin haka Malik ya kawo shi, mu haka riwayar Yahaya ta Muwatta ta zo shi daga Malik mawqufan. Amma a Muwatta, kamar da Ibn Abdul Barr yayi ishara, Muwatta din Al-Qa'nabi, a Muwatta ta Al-Qa'nabi da kuma riwayar Rawh ibn Al-Qasim daga Malik, duk sun ruwaito shi marfu'an zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan suka ruwaito shi. Haka zalika Ibn Jurayj shi ma ya ruwaito shi daga, ya ruwaito shi ta wannan isnadin, shi ma marfu'an zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, duk da yake nan ya zo da maganar Abu Huraira, amma shi ma za mu fahimci cewa daga maganar Abu Huraira wannan hadisin za hukuncinsa zai zamanto abin ɗaukakawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin cewar faqad asa Allah wa rasulahu, ya saba ma Allah da manzansa. Wannan ishara ne ga cewa wannan wato hukunci ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da Abu Huraira yake faɗa daga ra'ayinsa ba. Saboda haka wannan hadisin hadisi ne marfu'i. Wannan hadisin yana daga cikin hujjar da malaman da suka ce amsa kiran da aka yi ma mutum, gayyatar da aka yi masa zuwa cin abincin walima wajibi ne. Amsa kiran cin abincin walima wajibi ne, domin gashi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa man lam ya'ti da'awa faqad asa Allah wa rasulahu. Wanda bai je ya halarci gayyatar da aka yi masa ba ta cin abincin walima, to wannan ya saba ma Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Na haka a wajen Malik, halartar zuwa wajen walima wajibi ne idan aka kira mutum. Ya za a kira mutum wanda aka ayyana? Wannan ya keɓance da wanda aka ayyana, wanda aka zo aka ayyana shi da gayyata, kamar wanda aka bashi invitation, aka kawo maka kati, aka kawo maka katin walima, to wajibi ne ka halarta, domin shi abincin an yi shi ne don jama'a su ci. Ya kallafa ma kansa, idan ba a halarta ba, ya zai yi da shi kenan? Ya zai yi da shi? To wannan shine dalilin da malamai suka ce, wannan hadisin shine dalilin da malamai suka ce wajibi ne. Shin wannan hukuncin ya keɓanta da abincin walima ko kuwa dukkan wata gayyata da aka yi ma mutum? A wajen Malik rahmatullahi alaihi ya ce wannan ya keɓanta da abincin walima, amma sauran abinci idan aka yana da kyau idan aka gayyaci mutum ya amsa wannan gayyata.
Musamman saboda hadisin Albara'u ibn Azib da manzan Allah da ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da abubuwa guda shida. Ya faɗi ijabatu da'i, amsa kiran gayyatar wanda ya kira ka ci abinci, wa raddis salam, da amsawar sallama, wa iyadatul marid, da dubiyan zuwa dubiyan mara lafiya, wa tashmitil atis, da gayar da wanda ya atishawa, wa ibrarul muqsim, da wanda in yi maka magiya ka amsa kiransa, wa tiba'il janaza, da kuma bin da kuma ka bi a raka gawa, a raka jana'iza zuwa makabarta. To wannan kuma shine dalilin yan wato az-zahiriya da su kuma sai suka ce dukkan gayyata ma idan aka gayyaci mutum wajibi ne saboda wannan hadisi. To amma shi Malik rahmatullahi alaihi ya takaita gayyatar a cikin abincin walima wanda aka yi na aure, abincin wato abincin aure, saboda kuma maksudin dalilin kuma abin da yake ƙarfafa cewa wannan abincin walima daban yake da sauran abinci, saboda akwai hikima ta shari'a a cikin abincin walima, shine ya zamanto an yada wato ɗaura aure, an yada wannan alaƙar ta auratayya, cewa wannan alaƙar an gina gida na musulunci. Saboda haka isharinsa, a shahara shi, a yada shi. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyin da ake yi ta hanyar walima. In aka yi gayyar abinci, aka ce aka ga mutane ana ta shiga ana fita ana cin abinci, wai me ake ne a gidan wane? Ai an yi, ai wane ne ya aure, ai wance ce aka sa ta alalle. To kaga shikenan an samu hikimar da shari'a take so na kan cewar alaƙa tsaftatatta ta tabbata. Na haka gobe ko da an gan shi da shi da mace in a cikin mota, sai a san cewa ba matarsa ba ce, ba sai a san cewa matarsa ce, eh, sai a san cewa matarsa ce. Eh, to kaga wannan ya ijewar tuhuma dan a samu lafiyayyar al'umma. To wannan yana ƙarfafa hukuncin cewa hukuncin walima daban yake da sauran hukuncin gayyata. Imam Shafi'i ya ce amsa gayyatar walimar aure wajibi ne, amma ba na yin ruksa akan sauran gayyatar da aka yi ma mutum kan cewar mutum kar ya je, kamar walimar haihuwa lokacin idan ana ce mata walimatun nifas, lokacin haihuwa idan aka haihu, ta fita da walimar fita daga biki. Idan mace ta yi 40 ta gama jinin biki, sai a yi walima. Wal khitan, da lokacin kaciya, da kuma wani abu na farin ciki da ya samu mutum. Ya ce wa man tarakaha, in ji Imamu Shafi'i, wanda duk ya bari bai je wannan ba sauran, lam yatabayyan li annahu asim, bai bayyana gare ni ba cewa ya saba ma Allah, kama tabayyana li fi walimati al-urs, kama yadda ya bayyana a gare ni a walimar aure, a walimar aure. To wannan saboda haka wannan kaulin na Imamu Shafi'i kaga yayi kusa shi ma da na Malik. Eh, to wanda yake shine dai tsaka-tsaki. Dalilin kuwa hadisin Albara, kaga abubuwan da aka ambata ai ba wanda daga cikin su wanda yake wajibi. Bin jana'iza ba wajibi ba ne. Dubiyar mara lafiya ba wajibi ba ne. Idan mutum ya shawa ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah, ba wajibi ba ne, ladabi ne, sunna ce. Saboda haka haka zalika ma abin da aka ambata tare da shi da sauran abubuwan ba zai hukuncin wajabci bai bayyana a gare shi ba. Amma malaman ahlul zahir, malaman zahiriya sun ce duk wajibi ne. To saboda haka dai mutum ya yi koyi da waɗannan ladubba, ya kula da su, cewa idan mutum ya yi abinci ya gayyace ka cin abinci, ko da ba na walima ba ne, to a gayarsa dai za a ce wannan mustahabbi ne mutum ya je, saboda ladabi ne da kuma kyakkyawan zamantakewa. To sannan wannan a cikin hukunce-hukuncen da wannan hadisin ya zo na Abu Huraira, manzan Allah an ruwaito, an ambaci cewa sharru ta'ami ta'amul walima allati yud'a ilaiha yud'a laha al-aghniya wa yutraku al-masakin. Mafi sharrin abinci shine abincin walimar da aka kirawo mawadata aka ƙyale talakawa.
Cewa wanda aka yi shi domin wannan ya nuna idan aka yi abinci, idan aka yi gayyatar walima, aka ce sai wane da wane kawai mawadata, to kaga wannan me makasudin? Kaga makasudin ya bayyana cewa abu ne na cika baki da fariya da alfahari, mawadata su je su ga kan cewa ga irin abincin da aka yi, a zo ana zancensa. To duk abin da yake a cikin halin 'yan adam na fariya da nuna isa da cika baki da kuma abin da za a gani a yi ta zancensa, a yi ta sum'a, a yi ta zancensa, a yi ta jiyar da aiki, to wannan abu ne, abubuwa ne waɗanda suke a miyagun ɗabi'u ne da Allah Maɗaukakin sarki baya so. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son dukkan wani mai takama, mai fariya, wato mai jiji da kansa, mai fariya. To ɗaya daga cikin abin da yake nuna wannan abincin na fariya ne shine idan aka keɓance waɗanda ake kira cewa sai wane da wane, saɓanin wanda aka kira aka gayyaci miskinai, tunda shi a cikin gayyatar miskinai, bayan hikimar abin da ake nema na abincin walima, akwai kuma hikimar ihsani ga bayin Allah da taushe talaucinsu da jiyar da su da cin abu da sanya musu a ƙosar da su da kawar da yunwarsu. Kamar waɗansu bayan Allah wata ran da wani ba wani yake shi baya shan ruwa sai a Ramadan, idan an ruwan faro sai a Ramadan in ya zo masallaci da ake abincin da ake ci. Ko kuma kamar wani wata gara da aka kawo na abinci nan Alfurqan, wani yake shi a rayuwarsa bai taɓa cin abinci irin wannan ba. To kaga irin wannan, idan aka gayyaci masakin in suka zo a cikin wannan, sai ya zamanto bayan akwai hikimar da take cikin yin abincin walima, to akwai kuma yaye buƙatar matalauta da biya musu buƙatunsu da ciyar da su, da ciyar da abinci ga waɗanda suke mabukata su ci a ci abincin. To don haka idan abincin ya zamanto irin wannan ne na gasa da fariya, to babu laifi idan mutum ya ƙi zuwa, babu laifi idan mutum ya ƙi zuwa. Kamar yadda idan walimar ta ƙunshi abubuwan munkarat, kamar a waƙe-waƙe da cakuɗuwar maza da mata, mutum ya ƙi zuwa yana da uzuri. Idan bai je ba yana da uzuri. Kuma abinda fuqaha'u, abinda yawa yawan alfuqaha suka faɗa kenan, saɓanin Imam Abu Hanifa da ya ce babu laifi mutum ya je ya ci, amma kamar yadda Imam Al-Baji ya ce maganar sauran malamai, maganar jama'an malamai ita ce wato a tafi inganci. Au kama qal, na'am, kamar haka aka ruwaito daga al-Imam al-Baji a cikin sharhinsa na al-Muntaqa. Amma idan walimar ta ƙunshi kaɗe-kaɗe, amma da irin kiɗan da aka halatta, irin kiɗan da aka halatta, kamar ba molo ba, da ɗan kiɗan ƙwarya ko ɗan kiɗan mandiri wanda ake bugawa, ba da kayan su jita, su piano da sauransu ba, to in wannan ne babu laifi a yi shi ko mutum ya je ya zauna. Amma in akwai abubuwan munkarat, to idan ya bari bai je ba yana da uzuri, kamar yadda aka ruwaito daga sauran daga sahabbai irin su Abdullahi bin Umar, an gayyace shi wata walima, da ya shiga gidan sai ya ga hoto, sai ya ga zane a jikin bango, sai ya koma ya ƙi shiga. To akwai abinci wanda yake ba na walima ba, wanda yake ba na walima ba, wanda ake sanya masa suna keɓantacce. Alwalima dai shine abincin aure, abincin angwanci, abincin angwanci. Waɗansu suna cewa abincin imlak, wato abincin ɗaura aure, amma a bisa sahihi shine abincin angwanci, abincin da aka yi bayan an yi angwanci, shine bayan an tare. To kuma kamar yadda Imam Baji ya ce babu laifi a yi shi sama da ɗaya, Musamman idan akwai hikima. Ranar farko watakila an yi 'yan gari, rana ta biyu watakila wanda za su zo baki daga waje, rana ta uku waɗanda kuma ake ganin kan cewar su ba su samu zuwa ba, har aka abokan ango a keɓance irin wannan, to babu laifi kamar yadda Imam Baji ya nuna. To sauran abinci wanda ba na walima ba, wanda aka sanya masa suna khas, suna keɓantacce gare shi, shine akwai alkhars, shine abincin da ake yi ga mace mai biki idan wato ta yi tsarki, in ta gama jinin biki, in ta gama jinin biki ta yi 40, in ta yi 40, duk da yake ba 40 ne iyakar jinin biki din ba, to ana ce masa alkhars wal kharsa. Sannan abincin da ake lokacin kaciya, shi kuma ana ce masa al'izar. Al'izar, in an yi ma yara kaciya sai a yi walima, a yi walima a ci abinci. Shi ma wannan duk an san shi a shari'a. An san shi a shari'a, babu laifi a yi shi. Wa ta'amul ladhi yusna'u lil qadim min as-safar an-naqi'a, wanda ya dawo daga tafiya, shi kuma abincin da ake masa an-naqi'a, haka ake ce masa. Wa ta'amul ladhi yusna'u inda bina'i dar al-wakira, abincin da ake yayin da aka gina sabon gida, inda in za a tare a sabon gida, kun san akan yi walima. To wannan in aka ce masa walima ba sunanta ba kenan, ita ba walima ba ce, ai ba aure ba ne, wakira ake ce mata. Alwakira. Allah ya sa kai wakira ko? Allah ya sa mu yi wakira baki ɗayan mu. Na'am. Al-ma'duba kuma, al-ma'duba shine dukkan abincin kawai da aka yi dan a gayyaci mutane. Yace al-ma'duba, shi ake ce ma al-ma'duba. Na'am. Na aure. Za a iya tura wakilci? A ba a wakilci. Wanda zai ci maka? Malam Isa, wani ya taba ci ma wani abinci? Na'am. In ba za ka iya ba shikenan, in kana da uzuri shikenan, amma ka wakilta wani zai je ci maka, ya za ya ci maka abinci? Wanda ba a gayyata ba in ya je, to wannan, wanda ba a gayyata ba idan ya je, in dai ba gayyatar jafla ba ce. Aljafla ita ce gayyatar da aka yi ma kowa da kowa. In ka je ba za a ce malam ina za ka ba. In dai wanda in ka je za a ce malam ina katinka ko kuma malam waye gayyace ka, to wannan bai halatta ka je ba. Amma in ka je ka san kan cewa wajen abu ɗaya ke, kowa ma shiga yake ya ci, to idan ka je ka ci babu laifi, ta zamanto da'awa. Domin da'awa iri biyu ce. Akwai adda'awa aljafla, ita ce wadda aka gayyaci kowa da kowa. Akwai kuma wadda take adda'awal khassa, wanda aka keɓance waɗansu da kiransu. Idan mutum ya je, in baya azumi ya ci, in yana azumi kuma ya yi addu'a. Saboda haka kaga wannan ya nuna yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙarfafa wato wajabcin amsa da'awar walima, cewa hatta wanda yake azumi shi ma sai ya je, sai dai kada ya karya azuminsa, sai ya addu'a. To kaga inda a ce halartar ba wajibi ba ne, duk me zai je wajen da ake cin abinci bayan kuma shi yana azumi? To wannan yana daga cikin dalilan da suke ƙarfafa wajabci. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Na'am.
عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة.
Na'am, daga Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha.
أنه سمع أنس بن مالك يقول.
Cewa ya ji Anas ibn Malik yana cewa.
إن خياطا دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام صنعه.
Wani maɗinki ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuwa ga cin abinci wanda ya yi, wanda ya girka.
قال أنس.
Anas ya ce,
فذهبت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ذلك الطعام.
Sai na tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuwa ga cin wannan abinci.
فقرب إليه خبزا من شعير.
Sai shi wannan tela, wannan maɗinki ya kusantar da wato gurasa ta sha'ir, ta wato nau'i na alkama, gurasa alkama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومرقا فيه دباء.
Da kuma wato romo wanda a cikin roman akwai wato akwai gutsutsuran kabewa.
قال أنس.
Anas ya ce,
فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتتبع الدباء من حول القصعة.
Sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bibiyar ita wannan kabewar a kewayen akushin, wato yana bin inda duk kabewar take, yana ɗauka, yana ɗauka, yana ci.
فلم أزل أحب الدباء بعد ذلك اليوم.
Ban gushe ba ina son kabewa
بعد ذلك اليوم.
Bayan wannan rana, saboda wato tun daga shi na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so, to ni ma sai ban gushe ba tun daga lokacin nan wato nake son a kabewa. To wannan yana ɗaya daga cikin hujjar ahlul zahir da suke cewar wato a dukkan gayyatar da aka yi wa mutum na cin abinci sai ya je, domin wannan ba a ƙayyade da cewa abincin walima ba ne, abinci ne li ta'amin sana'ahu, abinci wanda ya dafa, ya ce ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan sai ya zama amma Malik rahmatullahi alaihi ya sa shi a wannan babin saboda da yake nuna kan cewa watakila a wajen Malik shi ya ɗauke shi wannan abincin da aka yi na walima ne, saboda watakila akwai wata ma'ana da ta bayyana ga Malik wanda daga cikin ruwayoyin hadisin ya fahimci cewar wannan abincin da aka gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare shi abincin walima ne na aure, shi yasa Malik ya sanya shi wato a wannan babin. Na'am.
باب جامع النكاح.
Na'am, babu jami'in nikah, babin wato babi wanda yake matattarin al'amura da suka shafi annikahu, aure. Kun san dama haka Malik yake al'adarsa ko? Idan ya zo a cikin littafi a babi na ƙarshe sai ya ce babu jami'in nikah, babu jami'in sala, gashi nan dai haka yake, wato wanda zai tattara abubuwa daban-daban wanda ba su shiga cikin babi ɗaya daga cikin babukan wannan littafi ba. Na'am.
قال حدثني يحيى.
Yace Yahaya ya zanta min hadisi.
عن مالك.
Daga Malik.
عن زيد بن أسلم.
Na'am, afwan, wannan hadisin da ya gabata na Anas ibn Malik nan Bukhari ya fitar da shi, yana cikin Bukhari.
نعم.
Na'am, wannan ya ce haddathani Yahya an Malik an Zaid ibn Aslam, daga Zaid ibn Aslam.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إذا تزوج أحدكم المرأة.
Idan ɗayan ku ya auri mace.
أو اشترى الجارية.
Ko kuma ya sai kuyanga.
فليأخذ بناصيتها.
To ya kama wato makwarkwadarta, shine gashin saman goshinta.
وليدعو بالبركة.
Ya yi addu'a da albarka.
وإذا اشترى البعير.
Idan kuma ya sai raƙumi.
فليأخذ بذروة سنامه.
To ya kama wato ya kama saman tozon raƙumin.
وليستعذ بالله من الشيطان.
Ya nemi tsarin Allah daga shaiɗan, ya nemi tsarin Allah daga shaiɗan. A wannan hadisin kun gan shi, Imam Malik ya kawo shi mursal, amma ya ruwai ya zo muttasil kamar yadda Ibn Abdulbar ya ambace shi ta hanyar Ambasata bin Abdurrahman an Zaid ibn Aslam an abihi an Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Ambasa da'if, sai dai ma'anar hadisin zai yi ittisali daga hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma hadisin Abilas al-Khuzai an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana da wannan abin nan, yi mana dubo mana takhrijin hadisin, dubo mana takhrijin hadisin a wajen Albani cikin, na'am. Wato idan mutum wannan hadisin, Ibn Abdulbar muka ɗauki maganarsa ya ce hadisin yana da shawahid, yana da shawahid, shine cewar idan mutum ya, kuma yana cikin hadisan da Ibn Hajar ya kawo a cikin Bulugul Maram, sai dai ban kiyaye matsayin hadisin ba a cikin Bulugul Maram.
Amma Ibn Hajar yana cikin hadisan da ya kawo shi cewa idan mutum ya auri mace, farkon da za ta tare in ta shigo ɗakinsa, to a su yi sallah raka'a biyu, sannan ya kama makwarkwaɗanta, wato gashin saman goshinta, ya kama ya riƙe, ya yi mata addu'a da albarka. Shine kamar ya ce Allahumma barik li fiha, Allah ka albarkance ni da ita, wato Allah ka yi mun albarka a cikinta. To samun albarkarta ma'ana ya zamanto ka samu a kyakkyawar rayuwa tare da ita, da kyakkyawan, wato da samun kyakkyawan halinta, da kuma samun zuriya mai albarka, da kuma samun gida wanda yake mai albarka. To shi kuma raƙumi sai aka keɓance shi da wannan hukuncin. Shi kuma a tozan, saman tozan mutum zai kama ya nemi tsarin Allah daga shaiɗan. To munasabar neman tsarin Allah daga shaiɗan, saboda shi raƙumi an halicce shi wato daga aljanu, wato a raƙumi yana da zautuwa irin zautuwar shaiɗanu. Wato an halicci raƙumi wato daga nau'i, wato daga jinsi na aljanu. Shi yasa ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni idan mutum ya ci naman raƙumi yayi alwala, saboda yana da tsananin zafi na fushi, mai sanya fushi. Shi yasa ma abota kiwon raƙumi suke da zafin fushi da kaushin ɗabi'a, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ghilza, kaushin ɗabi'a, tana cikin wato ashabul ibil, tana wajen masu kiwon raƙuma. Sakina da tausayi da nutsuwa kuma tana wajen masu kiwon awaki, mutanen shi yasa mutanen Yaman kenan. Su kuma mutanen Najd masu kiwon raƙumi su ne masu wannan kaushin ɗabi'a. To dalilin saboda wannan zafin fushi ɗin, wanda yake zafin fushi daga shaiɗan yake na aljanu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum yayi fushi, in mutum ya fusata, in wani abu ya fusatar da shi, yake umartarsa da yayi alwala, yake umartarsa da yayi alwala. Kwanan nan wani mutum wai ya yake cewa wai ɗaya daga cikin maganin tasirin fushi shine idan kai fushi, wato ka sunkuyi da kanka, ka ɗebi ruwa ka zuba a fuskar ka sau uku, wai zai kwantar da fushin. Shine wani bawan Allah da ya turo min maganar tasa, ya ce sai ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan mutum ya yi fushi in ya yi alwala, idan mutum ya yi fushi ya yi alwala, fushin zai, Allah zai tafi da wannan fushin daga gare shi. To a shahid, saboda shi fushi daga shaidan yake. To haka zalika raƙuma suna da wannan fusga irin ta fusgar shaidanu ta tsananin zafin zuciya. To sauran dabbobi fa, sauran dabbobi su ma abinda za a yi musu kenan.
Sai mu kiyasi kenan.
Na'am.
Nace sai mu kiyasi a kai.
Ya akwai majali na ƙiyasi. Akwai majalin, akwai damar ai kiyasin, akwai damar ai kiyasi. Shi raƙumi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an halice su daga aljanu. To da kaga akwai munasabar ka nemi tsarin sa daga shaidan. Amma ka sai mota ka je kai mata ka nemi tsarin Allah daga shaidanu a cikin mota. Mota daga aljanu aka halicce ta? Ko sai dai neman alheri da neman tsira daga kambun baka da hasadan masu hasada da sauransu. Amma ka nemi tsarin Allah daga shaidan saboda kiyasi akan raƙumi, ai kiyasun ma alfari. Shi raƙumi an ce daga aljani aka halicce shi, saboda haka ya dace a yi masa a nemi tsari daga shaidan. Amma mota fa ko kuwa jaki fa ko doki ko makamancin wannan, kaga wannan ya nuna kan cewa hukuncin daban yake, babu kiyasi, za a tsaya inda nasi ya zo da shi. Amma bari mu ga abin da Imamuna Albaji ya faɗa a cikin wannan.
Shi ma dai bai kawo wani abu ba saɓanin da ya fi da ya wuce abubuwan da muka ambata. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya ce ya zanta min hadisi an Malikin, daga Malik.
عن أبي الزبير المكي.
Daga Abi Zubair al-Makki, Muhammad ibn Muslim ibn Tadrusa.
أن رجلا خطب إلى رجل أخته.
Wani mutum ya nemi auren yar uwar wani mutum, ya je hidba ya ce ina son ka aura min yar uwa, ina son na nemi auren yar uwarka.
فذكر أنها قد كانت أحدثت.
Sai ya ambata masa cewa ai ta taɓa yin zina.
فبلغ
Ahdathat, kaga aka sakaya. Ahdathat wato ta zo da hadathi, ta zo ta aikata aika aika shine to ma'ana wato ta taɓa yin alfasha.
فبلغ ذلك عمر بن الخطاب.
Sai wannan magana ta kai wajen Umar ibn al-Khattab.
فضربه.
Sai Sayyidina Umar ya dake shi.
أو كاد يضربه.
Ko ya kusa ya dake shi.
ثم قال.
Sai ma sannan ma Sayyidina Umar ya ce
ما لك وللخبر؟
Ya ce me ya kai ka da gaya masa? Me ya kai ka wato da gaya masa? Wannan ya nuna, to kun ga wannan ya nuna hikimar Sayyidina Umar radiyallahu anhu. An riga abun ya riga ya faru. Ta riga ta yi kuma ta tuba, har gashi ta zo za ta ne za ana neman aurenta. Wanda ya tuba daga zunubi kamar bai yi ba. Wanda ya tuba daga zunubi kamar bai yi ba. To saboda haka wannan ya nuna wajibi ne akan waliyai su suturce aibin da ke tare da wato su yi sutura ga ababen walicinsu, domin ita alfasha wajibi ne mutum ya suturce kansa daga gare ta, ba idan yayi ba ya je ya bayyana, ba idan yayi ba ya je ya bayyana, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ubadah bin Samit, man asaba min hadhihi alqadurat, wanda ya aikata waɗannan miyagun al'amura, shay'an, ya aikata wani abu daga cikin su, falyastatir bi satrillah, ya nemi sutura da suturar Allah, fa innahu man yubdilana sahfatahu nuqim alaihi kitab Allah, domin duk wanda ya bayyana mana, wato duk wanda ya bayyana mana zahirinsa, wanda ya bayyana mana abin da ya bayyana, wato wuyansa, to za mu tsayar da littafin Allah a kansa. Wato idan mutum ya fito ya bayyana sako, sai a tsayar da hukuncin Allah. Amma idan yayin da ya yi ya ɓoye ya nemi gafara tsakaninsa da Allah, to wannan shine abin da aka umarta. Na haka wannan kada waliyi ya ce ai bai kamata na zamanto mai yaudara ba. Wato kana ganin kan cewar wato ‘yar uwarka ce, amma kuma ta taɓa yin alfasha, to kar mutum ya zo ya aure ta, ya zo neman aurenta, baka gaya masa ba, a ka ce kamar ka yi masa ha'inci. Babu ha'inci ana, babu ha'inci. Ai bai ce maka da ta zo zan nemi ‘yar uwarka amma da sharaɗi ta taɓa saƙo ko bata taɓa ba, ta taɓa bariki ko bata taɓa ba. Ka san duk wanda ya zo ce zai nemi ‘yar uwarka ya gaya maka wannan, ba sai ka fatattake shi ba? Me ya kai shi zai zo ya taɓa har zai so mace maka ta taɓa bariki ko bata taɓa ba? To kai bai tambaye ka wannan ba, a maka sharadi ba, sai ce to amma fa ta ɗan taɓa bariki. Wannan shi yasa sai da Umar ya kusan ya dake shi, saboda wannan wauta ce, rashin hankali ne, rashin sanin hikima ne, da rashin sanin maslaha, da kuma ɗaukan addini ba a matsayinsa ba. Wai shi gani yake, watakila gani yake yayi gaskiya, ai yayi nasiha. Wannan ko ba nasiha yayi ba, yayi wauta ne, yayi wauta. Shi yasa Sayyidina Umar ya so ya ladabtar da shi. To ya kamata a fahimci irin wannan, wato shi addini ana ɗaukansa ne ga baki ɗaya. Kar ka ga wani abu ka ce nan za ka tafi kawai, ba ka ga sauran ba. Akwai kuma hadisai da suka zo na suturce al'aura. Wa man satara musliman satarahu Allah, wanda duk yema musulmi sutura, Allah zai masa sutura. To kaga shi bai ma yar uwarsa sutura ba, bai mata sutura ba, ya haramta mata, ya hana mata samun mijin kirki. Kuma wataƙila daga nan sai al'amarin ya yaɗu. Da ta yi tsakaninta da Allah, sai wanda yake makusancinta kawai ya sani, ta tuba ta daina. Amma yanzu da faɗa shikenan sai ya ce a ai na je, ya aka yi ne wani ba ka je neman aure gidan su wani ba, ai abin ba daɗi. Shikenan kaga daga nan an ɓata, ba ita aka ɓata ba, gidan aka ɓata, har shi.
To kaga wannan bai yayi wauta, yayi ma kansa lamba. Eh, baya cikin bincike. Ana tambayar waliyi wajen, a'a, wajen bincike ana tambayar, ai shi nan waliyi ne. Eh, to wanda ba waliyin ba, idan aka je za a yi bincike, in aka je za a yi bincike, idan ya je ya faɗa abin da yake tona asiri ne na abin da yake ya faru, mutum ya yi sutura, da ta yi bariki lokacin tana jami'a, ba abin da bata yi ba, amma yanzu ta dawo kullum tana masallaci, tana islamiyya, ta killace kanta. To sai ka zo ka ce, a'a, amma fa da fa a jami'a fa ta kasance kaza da kaza. Wannan ba bincike ba ne. A in bata daina ba wannan sai a faɗa, in bata daina ba sai a faɗa. Ai babu a laysa li'irqi zalimin qarar, abin da azzalimi ya dasa ba shi da matabbaci. Kuma babu giba akan wanda yake bayyana sabo. Wanda yake bayyana sabo ai babu giba a kansa. Kuma kullu ummati mu'afa illa al-mujahiri, dukkan al'ummata suna cikin kariya da aminci daga bala'i illa masu bayyana sabo. Wanda su bayyana sabo wannan ba ta da wanda mai bayyana sabo ba shi da alfarma. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin.
عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن.
Daga Rabi'a ibn Abi Abdurrahman.
أن القاسم
Shine Rabi'atul Ra'i. Kun gani, Ibn Abdul Barr ma haka kaga ya kawo. Wa ma'anahu indi wallahu a'lam fi man tabat, ma'anarsa a wajena wajen matar da ta tuba, wa aqla'at an ghayyiha, ta yanke daga wannan karkatar da take yi. Fa idza kana dhalika haruma al-khabaru bisu'i anha, idan ta kasance haka to haramun ne a ambace ta da wani abu mummuna. Wa haruma ramyuha bizina, kuma haramun ne a wato a jefe ta da zina. Wa wajaba al-haddu ala man qadhafaha, kuma haddi ya wajaba akan wanda ya mata kazafi. Idza lam taqum al-bayyinatu alaiha, idan shaida bata tsaya akan ta ba. Wa qad ahbara Allah azza wa jal, Allah ya ba da labari annahu yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at, cewa Allah yana karɓar tuba daga bayinsa kuma yana afuwa daga miyagun ayyuka. Wa qala azza wa jal inna Allah yuhibbu at-tawwabin, Allah yana son masu yawan tuba zuwa gare shi. Wa ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma aka ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, ya ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la, wanda ya tuba daga zunubi kamar wanda ba shi da zunubi ne. Wa rawa Yazid ibn Harun an Isma'il ibn Abi Khalid an Sha'bi anna rajulan ata Umar Ibn al-Khattab, wani mutum ya zo wajen Umar Ibn al-Khattab, fa qala, sai ya ce inna ibnatan li waladat fil jahiliya wa aslamat fa asabat hadda, wata yata wato ta haihu a cikin jahiliya sai ta musulunta kuma ta zo da aikin da yake akwai haddi a kansa. Wa amadat ila shafra fa dhabahat nafsaha, sai ta je ta samu wato aska wuka sai ta yanka kanta. Fa adraktuha, sai na same ta, wa qad qata'at ba'd awdajiha bi zawiyatiha, ta yanke wani daga cikin wato jijiyoyinta da age a kwibin jikinta. Fa bari'at, sai ta wato sai ta warke daga wannan. Thumma masakat, sannan jinin ya kama. Wa aqbalat ala alquran, ta fuskanci alqur'ani. Wa hiya takhtubu ilayya, wa hiya tukhtabu ilayya, gashi an ya neman aurenta. Wa hiya tukhtabu ilayya, an zo ana neman aurenta. Fa ukhbiru min sha'niha billadhi kan, to in ba da labarin sha'aninta. Wato ta yi har ta yi ciki, har ta yi cikin shege a jahiliya, ta musulunta. San bayan ta musulunta kuma ta zo ta aikata abin da yake akwai haddi. Faqala Umar ata'madu ila sitrin satarahu Allah, zaka je wajen sutura da Allah yayi ta, yayi sutura, fatakshifuhu, ka yaye wannan suturar. La in balagani annaka dhakarta shay'an min amriha la aj'alannaka nakalan li ahli al-amsar, wallahi in na samu labarin ka ai ka ambaci wani abu na al'amarinta sai na sanya ka ukuba ta misali ga mutanen garuruwa, duk sun san irin abin da aka yi. Bal ankiha nikahal afifatil muslima, ka aurar da ita aurar kamammiyar mace musulma, kamammiya musulma kamar wanda bata yi ba. Malam Ibrahim, ka ji ko? Saboda haka babu zancen bincike a nan wajen.
Haka zalika aka ruwaito daga Tariq ibn Shihab, wani mutum ya so ya aurar da yarsa, sai ta ce inni akhsha an afdahak, sai ta ce to ni fa ina jin tsoron in kunyata ka, inni qad baghait, na taba aikata alfasha, na taba bariki. Fa'ata Umar, tunda in ta taba bariki kaga za a zo irin abin da na jahiliya da ake yi. Wai sai a ce ran da aka auri mace in bata taba aure ba sai a shimfida farin kyalle dan a gani, na jahiliya ne wannan, ko budurwa ce ko ba budurwa ba ce. Wai ya gaya maka kan cewa in ba a ga jini ba ta yiwu budurcin ta din ya tsinke ne saboda ko tsallaka rami ko tsallaka lambatu ko ɗaukan kaya ko taka matattakala a guje, da irin abubuwan yanzu da ake a makarantu na guje-guje da tsalle-tsalle. Amma in ba a ga wannan ba sai a ce wai ta yi bariki. To irin wannan shine kun san kuma har a yanzu fa akwai shi a cikin al'ummomin Larabawa da ma Pakistan. Idan mace aka ga wai ta yi irin wannan ba a same ta budurwa ba aka aurar da ita, sai a ce ta kawo aibi ga gidan. Sai ka ga yayyanta wanda daga ciki mai tsananin kishin sai je ya kashe ta, sai je ya kashe ta. Wai suna ce masa kisan a wato qatlu sharaf, kisan martaba, kisan daraja, wai sun tsare darajar gidansu, sun yi kisan kai. Fa'ata Umar, sai shi mutumin ya zo wajen Umar, fa zakara zalika lah, ya ambaci wannan gare shi. Fa qal, sai ya ce alaysa qad tabat, ba ta tuba ba? Qala na'am. Sai ce zawwijha, sai ka aurar da ita. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin, daga Malik.
عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن.
Daga Rabi'ata bin Abi Abdurrahman.
أن القاسم بن محمد.
Cewa Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq.
وعروة بن الزبير.
Da Urwata bin Zubair.
كانا يقولان.
Duk su biyu sun kasance suna cewa
في الرجل يكون عنده أربع نسوة.
A cikin mutumin da yake yana da matan aure guda huɗu.
فيطلق إحداهن البتة.
Sai ya saki ɗaya daga cikinsu saki wanda yake shine na ƙarshe, wato saki uku ko saki na uku. Albatta shine yankakken saki wanda babu kome bayansa.
نعم. أنه يتزوج إن شاء.
Cewa zai yi aure in ya so.
ولا ينتظر أن تقتدي عدتها.
Ba zai jira sai iddata ta ƙare ba, ba zai jira sai iddata ta ƙare ba, wato ba sai yayi idda ba.
قال وحدثني
Shi kansa ba zai yi iddar ba. Saboda ai ya riga ba matarsa bace, babu zancen komi. Saboda haka matansa uku a lokacin nan, haka zai iya ta huɗu. Sabanin in ya sake ta saki ɗaya ko saki biyu. Idan mutum yana da mata huɗu sai ya saki ɗaya, saki ɗaya ko saki biyu, kaga matarsa ce, matansa huɗu, to ba zai aure ba sai ta gama idda. Saboda haka shi ma idda zai yi. Shi ma zai yi idda daga ba zai aure ba sai ta gama idda. In ta gama idda sannan in yana so sai ya aure. Duk kazar-kazar ɗinsa na sanya ya aure sai ya jira ya yi idda kamar yadda za ta yi idda. Idan ya gama iddar tasa, in ta gama iddar tasa, to shi ma ya gama tasa idda. To a lokacin nan sai ya je ya ɗaura aure da matar da yake so. Eh, tunda ai tana gidansa, ba matarsa. Saki ɗaya da saki biyu ai matarsa ce, tana gidansa, bai halatta ta fita ba. Saboda haka duk ya san halin da take ciki. Ko? Eh? Ban ji ba. Ai Allah ya ce wala yahillu lahunna an yaktunna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Baya halatta gare su su ɓoye abin da Allah ya sa ya halitta a cikin mahaifansu, daga ciki har da jinin al'ada. Bai halatta su ɓoye idda ba, bai halatta mace ta ɓoye idda ba. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Na'am, wa na'am, menene yake cewa? Na'am, ai sani. Na'am, ban ji ba. Wato idan mutum yana da mace huɗu sai ya sake ta sakin da babu kome, sakin da babu kome, a'a, sakin da babu kome na ce. Me sakin da babu kome? Albatta, yankakken saki wanda yake ya sake ta saki uku ko da kalma ɗaya ko saki na uku. An fahimta?
Ko saki uku lokaci ɗaya, ko saki na uku. To kaga in ya sake ta saki na uku, ko kuma ya sake ta saki uku, zai halatta ya sake aurenta, zai halatta ya mata kome? Sai ta yi wani auren, in an sake ta daga wani auren sai ya dawo da ita. To tunda bai halatta ya mata kome ba, ta riga ta rabu da shi, ta zamanto ba'in daga gare shi. To tunda ta zamanto ba'in, kaga a hakikatan matansa nawa a lokacin?
Uku.
Uku. To tunda matansa uku ne, zai iya auren ta huɗu ko ba zai iya ba? Zai iya. Amma da saki ɗaya ya yi mata, in ya mata saki ɗaya yayin da take idda, matarsa ce ko ba matarsa ba? Matarsa ce, tunda zai iya dawo da ita, ko ma a gidansa za ta yi. Saboda haka matansa nawa?
Hudu.
Hudu. Zai iya auren ta biyar? A ba zai iya ba. To shine bayanin. Na'am. Na'am. Na'am.
Ana so a gaba hadisi.
Na'am. Na wanne? Na bincike, eh.
A sai kamar Muhammad bin Abi Dhabi Kairawani a misalinsa yana magana kan matar da mutum zai iya dawo da ita idan ya samu aibi.
Idan ya samu aibi, eh.
Rashin bincike ya sa aka aura kuma daga aibi ya kawo abubuwa guda uku. Ya wannan bayanin ga wannan.
A'a, wannan ba rashin bincike ba ne. Wannan yaudara ce, ɓoye aibi. Ɓoye aibi. Ɓoye aibi, kasancewar alal misali tana da aibi, tana da ciwo, baka faɗa ba, ko kuma kasancewar bata tuba ba, tana bariki bata tuba ba, ai a rufa, a rufa. To kaga wannan aibi ne. To wannan shine zai ba mu mijin khiyar kan cewa idan aka sake ta zai koma wajen waliyin da ya yaudare shi kan ya biya shi sadakinsa. Sai ya koma wajen waliyin ya biya shi sadakin tunda ya roƙe shi. Na'am. A ita ta ci, amma shi da ya yaudare ta, waliyin da ya yaudara sai ya biya sadakin. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Na'am. Kuma ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik.
عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن.
Daga Rabi'ata bin Abi Abdurrahman.
أن القاسم بن محمد.
Cewa an
أن
an al-Qasim.
نعم.
Cewa al-Qasim ibn
Ibn Muhammad.
Ya
لا بيد هذا.
An al-Qasim, yawa ni sai ce min ibn al-Qasim ibn Muhammad. Na'am. An al-Qasim ibn Muhammad, cewa al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq.
وعروة بن الزبير.
Da Urwa ibn Zubair.
أفتى الوليد بن عبد الملك.
Sun yi ma Walid ibn Abdul Malik fatawa.
عام قدم المدينة.
Ɗaya daga cikin Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan, ɗaya daga cikin sarakunan Banu Umayya. Ama qadimal Madina, a shekarar da ya zo Madina.
بذلك.
A bidhalik, da wannan hukuncin.
غير أن القاسم بن محمد.
Sai dai shi Alqasim ibn Muhammad cewa yayi
طلقها في مجالس شتى.
Fi majalisa shatta.
نعم، طلقها في مجالس شتى.
Ya sake ta a wato majalisai daban-daban. Ya sake ta saki na ɗaya, ya biyo da shi da na biyu, ya biyo da shi da na uku. Ba wai ya sake ta albatta a lokaci ɗaya ba, ya ce ya mata saki uku. Shi kuwa Urwata bin Zubair cewa ya sake ta saki uku, wanda ya nuna hukuncin duk ɗaya ne a wajen Urwata bin Zubair. Shi kuma Alƙasim dan yayi ishara da abin da yake shine shari'a ta yadda da shi, tunda shari'a ba ta yadda kai saki uku da lafazi ɗaya lokaci ɗaya ba, ko ka ce ka saki matarka albatta, ka saki matarka ka yanke, babu sauran igiyar aure tsakanin, wannan haramun ne. To saboda haka sai shi Alƙasim sai ya bayyana hukunci bisa hanyar da za bisa sakin da aka yi shi ta hanyar da shari'a ta sani, shine ka saki matarka ɗaya bayan ɗaya a majalisi daban-daban har ya kai na uku. To in ta zamanto a haka, yayin da kai wannan sakin, a gobe ma ko a ranar za ka iya ɗaura aure.
To amma hukuncin haka yake a wajen Urwata bin Zubair ko da saki uku kai, shi ma a wajen Alƙasim ɗin haka yake, sai dai kawai ya ƙayyade shi ne da wannan surar don ya nuna kan cewar haka saki yake wato a cikin shari'ar addinin musulunci. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin, daga Malik.
عن يحيى بن سعيد.
Daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari.
عن سعيد بن المسيب.
Daga Sa'id ibn al-Musayyib.
أنه قال.
Cewa shi ya ce.
ثلاث ليس فيهن لعب.
Thalathatun laysa fihinna la'ib, thalathun, abubuwa guda uku, laysa fihinna la'ib, babu wasa a cikin su.
النكاح.
Aure.
والطلاق.
Da saki.
والعتق.
Da kuma ‘yantarwa. Wato babu a wasa a cikinsu. Ko da wasa kace ga ‘yata na auren maka, shikenan ta aure. Kai kuma kace ka karɓa, ya ce a ai wasa muke, ai drama ce, ai wasan kwaikwayo ne. Na ya riga. Ko a saki, kana wai kai actor ne, a cikin saki sai ka ce duk mata na gida ma na ma sake su, kuma kana da aure ka faɗa haka, to matanka na gida sun sauku. Magana da nake nan aka yi min hayaniya, yan fim ba su ji daɗi ba, amma da ni musu bayani sun fahimci abin da nake nufi. Amma yayin da kamar a ce yana tare da matarsa yar fim, yana tare da matarsa yar fim a Zulai, sai ce to matata Zulai ta saku, to ko ba shi da mata Zulai a gida, to yar fim ce, to wannan zancen banza ne tunda ba shi da mata. Babu saki in babu aure, tunda babu aure babu saki. Amma in haka kawai director ko script writer mai rubutu ya rubuta masa wannan, ya je kuma ya faɗa ya ka tobara, to matarsa ta saku. Shi yasa a lokacin da suka zo suka same ni, ya ce ya kamata script writers ɗinku ku rinka yi musu, ku rinka nuna musu, ku rinka yi musu bita ta abubuwa na addini, tunda kuna cikin al'umma ne na musulmi, a rinka yi musu bita na ya kamata a ga yin abin da ya kamata su rubuta a cikin script, kada su je su sa mutum ya yi aika aika, ya faɗa ciki, ya kwana a ciki saboda jahilci. Na'am. To saboda haka waɗannan abubuwan, duk da kaga nan maganar Sa'id ibn al-Musayyib ce, amma ta zo da hadisi, ya zo da hadisi sahihi, yana cikin Tirmidhi. Ibn Abdul Barr ya ambace shi ta fuskar riwayar Abi Huraira daga hadisin Ata ibn Abi Rabah an Ibn Mahik an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathu jidduhunna jiddun wa hazluhunna jidd. Abubuwa guda uku, gasken su gaske ne, wasan su kuma ma gaske ne. Aure, annikahu wa talaq war raja'a, aure da saki da raja'a da kome, da aure da saki da kome. In mutum matarsa tana cikin idda ya ce ya yi mata kome, to ta komo. Ko da ya ce da wasa yake yi, wasan nan jiddun ne. To kun ga ya tabbata cewa abubuwan sun zamanto guda huɗu. Ya nuna cewar riwayar guda biyu ce, saboda haka abubuwan guda huɗu ne, da aure da saki da kome da yanci. Abin da ya sa ko aka sanya wannan saboda kada shi aure da saki kada a yi wasa da shi, haka zalika kome ma kada a yi wasa da shi. Allah ta'ala ya ce wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riki ayoyin Allah abin izgili. Ita kuwa shi kuwa yanci, saboda shari'a tana son yanci, ko da wasa kace ka yantar, shikenan sai a ce ai shikenan ya yantu. In daga baya ka zo kace a wasa nake yi, to ba za a saurare ka ba, saboda shari'a tana son a yantar da bayi. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Na'am, kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab.
عن رافع بن خديج.
Daga Rafi' ibn Khadij.
أنه تزوج بنت محمد بن مسلمة الأنصاري.
Cewa ya auri ‘yar Muhammad ibn Maslamat al-Ansari. Muhammad ibn Maslamat al-Ansari shine sahabin nan da ya jagoranci waɗanda suka je suka ɗauki ran, suka kashe maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan bai Yahudan Ka'ab ibn al-Ashraf, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wato ya guji wanda ya masa wasiya, wanda wasiyar ta amfani shi, bai shiga yaƙin fitina ba, yaƙin da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya. Na'am.
نعم. فكانت عنده.
To ita ‘yar Muhammad ibn Maslama tana wajensa shi Rafi ibn Khadij, shi ma sahabi ne.
حتى كبرت.
Har sai da ta girma, shekaru suka yi mata yawa.
فتزوج عليها فتاة شابة.
Sai ya aura mata kishiya ‘yar budurwa, wato ‘yar yarinya budurwa.
فأثر الشابة عليها.
Sai ya fifita budurwar a kanta.
فناشدته الطلاق.
Sai ta yi masa magiyan ya sake ta.
فطلقها واحدة.
Sai ya sake ta saki ɗaya.
ثم أمهلها.
Sannan ya saurara mata.
حتى إذا كادت تحل.
Har sai da ta kusan gab da iddarta za ta kare, wato ta halatta ga aure ga wani.
راجعها.
Sai ya dawo, sai ya mata kome, ya dawo da ita.
ثم عاد.
Sannan ya koma yadda ya saba rayuwarsa.
فأثر الشابة.
Ya fifita ita wannan budurwa.
فناشدته الطلاق.
Ta sake masa magiyar ya sake ta.
فطلقها واحدة.
Ya sake ta saki ɗaya.
ثم راجعها.
Sannan ya yi mata kome.
ثم عاد.
Sannan ya sake dawowa.
فآثر الشابة.
Ya sake fifita dai wannan yar budurwar.
فناشدته الطلاق.
Sai ta sake masa magiyar ya sake ta.
فقال: ما شئت.
Sai ya ce mata: Yadda kika so.
إنما بقيت واحدة.
Saki igiyar auren ɗaya ce ta yi saura.
وإن شئت استقررت.
In kin so ki zauna.
على ما ترين من الأثرة.
A kan abin da kike gani na wannan karkata da ne zuwa ga wannan 'yar budurwa.
وإن شئت فارقتك.
In kuma kin so in rabu da ke.
قالت: بل أستقر على الأثرة.
Sai ta ce: A'a, zan zauna akan a fifita ta a kaina.
فأمسكها على ذلك.
Sai ya fifita ta akan wannan.
ولم ير رافع عليه إثما.
Shi Rafi bai ga wani laifi da ya aikata ba.
حين قرت عنده على الأثرة.
Yayin da ta zauna a wajen nasa akan wato al'athara, akan fifitawa. Nan al'atharar da ake nufi ba wai ya hana ka haƙƙinta ba, don wannan haramun ne. Amma karkatar zuci, ya karkata zuwa ga wannan da nishaɗi tare da ita. Wataƙila in yana ɗakinta sai ta ji ana ta dariya. Tana yana dariya, yana nishaɗi, yana shewa. In yana wajen ta koye gum, ba bayani. Ko makamancin wannan. Ban ce wai haka ake ba fa. Ban ce wai haka ake ba, wai abin da yake dai, abin da yake shine wanda yake ba za a ce an tuhumci mutum da rashin adalci da shi ba a cikin shari'a. Ya ce shine Abu Umar ya ce fa'athara shabata alaiha yuridu al-maila bi nafsihi ilaiha, karkata da ransa, san zuciyarsa zuwa gare ta, wan nashata laha, da nashadi tare da ita, la annahu atharatun alaiha fi mat'amin wa malbasin wa mabit, ba cewa ya fifita ta ba wajen abinci ko wajen tufafi ko wajen rabon kwana, ba wajen rabon kwana ba, ba wai ga baki ɗaya ya ƙaurace mata ba. Kun san waɗansu azzaluman haka suke yi. Wato idan mutum ya sake sabon aure, sai ga baki ɗaya ya ƙaurace ma gidan matar farko gabaki ɗaya. Musamman wannan yana da yawa a cikin Larabawa. Mu nan zaka ga ce wanda yake ya shahara da rashin adalci zaka ga yana yin wannan, amma su a wajen Larabawa wannan abu ne adi, ba wani abu ne bako ba. Cewa mutum in yi aure ya sake sabon aure ya zauna tare da matar uwar 'ya'yansa, wannan ba wani abu ne, abu ne wanda yake adi, common ne. To amma shi wannan ba shi ake nufi ba. Idan mutum ya yi wannan ya zama to azzalimi, domin wannan bai halatta ma a yi tunanin irin wannan zai faru da Rafi ibn Khadij, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk yake da mata guda biyu sai ya karkata zuwa ga ɗayan su, ranar alkiyama zai zo shan gefensa ɗaya shanyayye, wato kamar yadda kake ganin mutum mai paralysis, mutum mai wanda ya samu a shanyewan jiki, to haka zai tashi ranar alkiyama. Mutane suna tafiya daidai wa daidai, shi ko yana tafiya wato a bingire. To shi kuma abin da Rafi ya faɗa wannan ya yi aiki da ayar Allah ne, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Idan mace ta ji tsoron cewar mijinta wato zai yi mata tumbe, ta rasa yadda za ta yi da shi, Ya juye mata hali, ya taga ta rasa yadda za ta iya sarrafa shi ba, shine annushuz. Yayi tumbe, ya ki biye, ya ki da inda take, yanda yake binta, yanzu yayi tumbe ya daina. Aw iradan, ko kuma zai kauda kai daga gare ta, ba shi ba ita, baya mata wani abu wanda yake zai nuna kan cewa yana da wannan shaƙi ko karkata zuwa gare ta, to babu laifi su sulhu tsakaninsu. To sulhu ko alheri ne. To wannan shine abin da suka yi. A haka nan ma kissar Sauda ta gabata, wanda yake a yawanci dai mun san kissar da ya faru tsakanin Sauda, inda ta ba ma Aisha kwananta dan saboda ta ci gaba da zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan babu laifi idan an yi haka. Abinda duk suka yi sulhu akai ma'aurata, in suka yi sulhu akai babu laifi. Shi kansa ma hatta kwanan za a iya sulhu akan cewar ta ce to maimakon ka rinka kwana a wajena, na haƙura, na ɗauke kwana, ran da duk ka samu dama ka iya zuwa. Ko kuma ta ce maimakon kwanan, duk ran da yake kwana na ka bani ₦1000. Sai ta yi wannan duk dai abin da ya halatta a yi, an yi sulha bainahuma sulha, haka Allah ya ce fi sulhu tsakaninsu. Sulhu ne. Dubun ba kwanan ba ya fi dubun ba? Kwanan ba ya fi 1000 ba?
Ai bai sani ba.
Eh, ai bai sani ba. An gama da kai. To alhamdulillah, mun gama kitabun nikah. Mun gama kitabun nikahi insha Allah, sai a bayan sallah za mu tashi kitabun talaq bi idnillahi ta'ala. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. نعم.